Yanzu da ya ɗauki wannan amsoshin ya baki, daga baya magana ta fito. Waye ji kunya duniya?
Duk mutumin da yake da dukiya a faɗin duniya wallahi baya tattare da kunya. Sai dai ka ce duk abin da zai faru ya faru.
Aiki ba a fara ba, to ba fa zai ƙare ba. Aure matsawar ba ɗaura shi ba, to babu magana tarewa. Kuma hikima matsawar ba ta ƙare ba, to kuɗin nan sai mun mallake su.
Ka ji wani sakarci, maimakon su ƴan uwan sahabi su ɗauki nauyin dogon gwanin, amma sai a cikin abin da ya samu zai ɗau nauyinsa.
San a sani mana tusa a lasfika.
Kuɗi na mutanen ƙauyen nan, a ɗibi kuɗinsa a basu, in mun ga dama mu ci kilishi, in mun ga dama mu ci ɗan bagalaji, in mun ga dama mu ci shashshaka.
Ai rashin karatu bai ba.
Idan ka sake faɗin karatun nan zaka ajiye rawaninka. Kai na lura ma mutanen nan gaba ɗaya adawa kuke da ni.
A ranka ya daɗe, da farko dai ina neman afuwa akan jayayyar da muka yi da kai jiya a gaban mutanenka. Ba wai ina zargin wani abu bane. Yawwa, rashin dai fahimta aka samu. A yi haƙuri.
Ai ba dan Allah ya gane ta kai ba, da mutanen dai yanda suka tanzara da ka ja da sai dai buzunka.
A'a. To banda abin mai unguwa ma Allah ma ya kiyaye, kuma hakan ba fa za ta taɓa faruwa ba Allah yadda. Eh, Allah muke gayawa.
To,
ina jin yanzu
danya.
Me?
Ce to, danya.
Ai, inda ka gane kuran ka yanzu. In ji sai ka kawo kuɗin jama'a ka danƙa mu a nuna in ya so in tara jama'a a rarraba musu kansu.
Allah ya taimake ka, a ƙa'idar aiki bai halatta na ɗauki dukiya na damƙa su haka kuran ba tare da wasu ƙa'ida da tsare-tsare ba.
Kai.
Dole sai da shiri.
Kai! Ba ku ba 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 da dare ba ko? Ba ka dare ba ko?
Mai unguwa. Allah subhanahu wata'ala umartar mu yayi dukkanin abin da za a yi a sanya shaidu kuma a yi rubutu. Ba faɗarsa ba ce.
Muna rayan da a ce sai an yi rubutu muna rayan.
A ce Allah ya ce ka ce kana raye?
Ta.
Mai unguwa?
Ta.
Allah bai.
Ta.
Dole sai ka fara tattara mutanenka kun zo da wani shiri mai kyau a ƙasa wanda kowa zai amfana bisa wannan al'amari.
Wani tara jama'a kuma? Kai ka ji. Wani tara jama'a kuma? Kai bari ka ji. Ni fa al'umma ta ba su fi ƙarfi na ba. Duk abin da na ce musu, duk abin da na yanke ta zauna. Haka ne ko ba haka bane?
Kwarai kuwa. Wannan haka take. Shine ubansu, shine uwarsu. Mu nan mu ne jagororin wannan mutanen garin.
Ni fa ba jayayya nake ba. Kuɗin nan da suke wannan bankin, banki ba za su taɓa yadda su saki wannan kuɗi ba. Dole sai na rubuta rahoto, na kawo musu tsare-tsare yanda za a kashe kuɗin nan, sannan sun ɗauki kuɗi in damƙa a hannunka.
Allah ya kai mu gobe za a tara jama'a. Ba shi kenan ba?
Allah ya kai mu.
In aka haka shi kenan za mu To shi kenan.
A shi kenan ba wani matsala.
Kowa ya je ya ci gaba da jan hankali kamar yadda muka yi a baya. Duk abin da na faɗa kawai abin da nake so ku goyi baya.
An gama ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe. Eh, kaga ta yaro kaga ta ubansa. Eh.
To ni ina da magana. Ni a shawara ta kamata ya yi wannan kuɗaɗe a sa kasafin su kowa ya san abin da zai sa.
To ko akan kuɗi ba duk magana da zuwa ku bakin ku sai ku bari ta.
Amma ai ni ban ga laifi a haka ba. Tunda an ce yaro ne mu kuɗi tun abin saye bai zo ba.
Gaskiya ne. To idan Allah
yana da kyau mai ranka daɗe a kasafta kuɗin nan kowa isan nawa zai samu.
To idan Allah dan Annabi. Wace nan maganar zance ne haka? Shin wa ma ya san nawa ne kuɗin? A ya ni ina ta faɗi tashin yadda za a yi samu kuɗin nan su zo ku a'a kawai fa gajin haƙuri ne na mutane ba.
Allah ya baka nasara.
To ni na da magana tsakani da Allah. Tunda ba a san nawa ne kuɗin nan ba, a nemi lauyu ɗin nan ya zo, idan ya zo ya gaya mana nawa ne kuɗin nan mu san adadinsa sannan a kasafta. Kowa ya san abin da zai samu.
Ranka ya daɗe, wannan fa shi ake kira fa sa rai da tifa shi ike sa yunwa ba. Eh, kuma mai kwarmin ido da wuri ike so makuka ranka ya daɗe.
To ni abin da nake so, kowa dai ya san aikinsa.
Ya san abin da zai yi iyakacin abin da aka keɓance masa yi a wannan tafiya. Haka. Don haka sai a bi gida-gida a ƙara neman goyon bayan mutane.
Yau to ni daga nan ma zan fara.
Wannan shi.
Muna neman goyon
Gida-gida.
Kaga tona asiri.
Ai haka yake. To yanzu ina mafita?
Sai a kira aljanu su faɗa.
A ba da abin kafin alƙalami sai a kira su. Don ba a kiran aljani haka.
To ba za a iya ba su kafin tawada ba.
Wani ya juya mana a baiwa aljanin, in ya so in kuɗi sun zo sai a warware ko?
Asha wa iyazu billahi, habaran kai daɗe. Ga waɗanda suke da maƙudan kuɗi a kaso a kasafi da suke sa ran za a iya ba musu mu kuɗaɗe da yawa, sai mu da kuɗin mu bai fi mu sai ɗan kuɗi da su ba ko gyaɗa ƴar ƙurga.
Ka ɗauki magana. Nauyin da yake kanmu mu jagorori ina kanku ne.
To ai idan ci bai zamo daidai ba, to babu yanda za a ce ma ƙoshi ya zama naka. Ku da kuka kafcar abin da kuke so ba ya zo a ce kuma daidai yanzu da al'amarin mu kowa kuma yanda kowa ya shafa kowa zai shafe shi.
Saurara dalla, kai dalla ku saurara dalla.
Shi ya zo Allah da wannan nabi. Gaddama za mu tsaya yi ko a'a mafita ya za mu nema?
Ba an ce a kira aljanu su faɗa ba, sai mu gani aiko an ce a kira mutanen su ba san suke a riƙa kiransu zalla da aljanu ba, mutanen ɓoye ku riƙa gyara, sai a kira mutanen ɓoye.
Kai talle. Haka za a kira su da yake sa'annin ku ne babu abun kasafi ba haka suke ba.
Yanzu da farko da aka kira su nawa aka ba su?
Alkawari aka yi musu.
To yanzu ma sai a ƙara ɗaukan musu wani alƙawarin kamar yadda aka ɗaukan musu a farko cewa an samu kuɗin za a ba su, yanzu sai a kuma ƙara ɗauka musu wani alƙawarin, kagan an samu kuɗin sai a kai musu kuɗin su ko? Yawwa eh. Yawwa eh.
Kai, ta ya za a yi wancan karan an yi alkawari, wannan karan a sake ɗaukan alkawari, su kenan su kullum alkawari za su ƙare, ba za a kawo mutum abin da a bashi hakkinsa ba? Ai dole a ba jama'a hakkinsu.
Aka gaya maka a wancan karan ba a cika masa alkawarin ba ne?
An cika musu alkawarin su?
A dai bar wannan maganar, bari a kira wasu.
Aka gaya maka cewa ba a cika masa alkawarin ba wancan karan.
A'a, to yanzu da maganar wa zan yarda? Da maganarsa shi da yake cewa ba a cika ba, ko da maganar ku da kuke cewa an cika musu alkawari?
To yanda aka yi bari ma in buɗe ta kowa ya sani.
Don Allah don Annabi dai a dai kori gaba,
A'a sai in buɗe.
A
abin nan ya wuce. To kai babu kai wa ya gaya maka cewa ba cika masa alƙawarin nan ba?
gashi nan.
Kai ka gaya masa cewa ba a cika masa alkawari ba?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuɗin aljanu nasu ka san kashi uku aka raba. Ka ɗauki ɗaya, mai gari ya ɗauki kaɗai, aka ba su kashi ɗaya. Ka ku zan dole in ce ba a cika masa alƙawari.
Sai zare sai zare masa ido kake.
Kun ga duk dai wannan magana ko ba haka ba?
To wai ana wa aljanu ƙarya ne?
Sai dai kuma kana ƙara.
Me kake nufi?
Mu kawai a dawo da kuɗin kowa a raba a bashi tunda abin ya zama haka.
Hatta tera kai kaji. Ai kuɗin su muka ɗauka muka raba al'umma. Ba haka kai ba?
A to,
To ina wanda aka ware musu?
wannan sun yi kaɗan ne.
To ba sai a dawo da su ba?
Ayyo Allah kai.
An baka an mana ma bayani tukunna.
To shine.
To shikenan, abin da za a yi duk a manta da wannan zance sai a kori gaba. Yanzu menene mafita?
Ta dawo.
Ai kawai gidan ne wanda ke a tambayo aljanu su faɗi bayani.
To sai a nemo aljanan su faɗa. Inda mafita ake nema a nemo aljanan.
Ina ƙasar nan take a matso da ita. Al'amura sun jagwalgwale sun lalace. Mun rasa yadda za a yi.
Ƙwarai kwaran kai daɗe.
Duba mana ƙasar nan mu san ina muka fito ina muka dusa.
Ƙwarai.
Ko ba ka ba ne ne? Wannan shayi?
Haka yake. Boka mai Etoliya.
Al'amarin ƙasar nan mun fita daga sabgarsa. Idan za a kama al'amarin Allah a gaya wa Allah, amma ba wannan ƙasar ba.
Mu fa da masu hankali muke shawara ba dan mutum an ce masa wai yi abin nan ba ne.
Ai kurum ƙasa za ta fara labari.
Liman.
Zuwa yau.
Ranka daɗe.
A ce Allah
Ƙasa.
ka raina ƙasa, ka raina ƙasa, ka raina ƙasa, raina ta kai.
Ƙasa. Da me aka yi ka? Da me aka yi ka?
Shirka ce fa.
Kai da me aka yi ka ne kai?
Yo da me?
Kai da me aka yi ka?
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Ni halitta ta aka yi ta hanyar aure.
Ɗan da gizi ya zo, ɗan da gizi ya zo.
Kai barka da zuwa, barka da zuwa.
Barka a nan.
Boka mai Etoliya ka buga masa baka bikiya ta taimake ka da gangambu su baka sa'a.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Taimake mu.
Har ka sai da baka da mu kurin da. Kurum.
Ya mana buƙata.
Mai gari ƙasa za ta fara ba da labari.
Ya mana bukatu.
Allah dai ya biya mana buƙata.
Mai gari, labari ya fara da ƙaran mane. Ƙasa ta ba da labarinka. Shekara 7 da ta wuce, ka saci zabo a bayan gidan mai.
Do Allah do annabi ni ma a duba mun saboda lamarin kasuwa. Sau uku ina tsirin ruwa yana sakowa.
Ina jinki, ina jinki, ina jinki, ina jinki. Wasu! Mai gari, labari ba daɗi. Labari ba daɗi. Aka ce in gaya maku. Fari na nan tafe garin nan. Za a yi yunwa wacce ba taɓa yin irinta ba. Sai ta kai ga ana tona gidan tururuwa. Ana ɗiba hatsi ana ci. Gara a ɗauka.
Sanyar kalala wai ma kuci ya taka wuta. Yace sanyar kalala. A'a. To kun ji? Yanzu da ba a duba ba. Ya za a san da wannan?
Sai a shiga cikin rudani.
Ba za a sani.
Mutane ga kasan nan kuna taka ta kuna cin arzikin ta. Sannan kuna kyashi.
Ana yi mata butulci ranka ya daɗe. A kwana akan ƙasa, a yini akan ƙasa, a mori ƙasa, a zuba wa ƙasa shuka ta fito, amma ana yi wa ƙasa butulci ranka ya daɗe.
In ba a duba ƙasar nan ba.
Eh.
To an za mu shiga.
Ƙasa ne.
Yanzu ka mutu za a saka ka.
In ba a duba ƙasa ba.
Allah ya taimake Mai anguwa.
Za mu shiga.
Kun fi kowa gidan rudani. Mai anguwa. A saurara. Shin jama'a muna so mu haɗa cikin wannan bala'i da
Ba ma so, ba ma so, ba ma so, ba ma so, ba ma so.
Muna so cikin wannan Dole idan muna so mu kauce ma wannan al'amari. In muna so mu fita daga cikin wannan ƙangin. Sai mu shugabanni da Allah ya hore wa hikima mun tsaya mun yi tunani, ni muku tunanin yaya za a yi fidda ku daga cikin wannan
Daga wannan rudanin ba. Daga wannan rudanin.
Ƙasa ta gama aikin da tunda ta faɗi. Ni kuma ta da anguwa.
Za ka yi aikin ka
Ƙasa ta gama aikin ta.
Sauran aikin ka ko?
Ƙasa ta gama aikin ta ta faɗi. Ni kuma a matsayin mai gari yaya za a yi in tsamo ku daga cikin wannan rudani? Ba shi ne hikima ba?
Haka ne.
Mun yadda. Akwai hikima guda ɗaya. Hanyar da za mu bi mu tsamo kanmu daga cikin wannan hikima shine mu nemi mu yi noma, mu tara abinci, hatsi da dukkanin wani nau'i na abinci. Idan aka samu abinci yunwa bata gudu ba?
Ta gudu.
Allah ya hore mana ƙasar nan. Allah ya hore mana ƙoramu da fadamu da koguna duk gasu nan. Amma ba mu da halin noman, muna so mu noman nan ya gagara. Ya za a yi mu noman nan?
Za mu shiga haske kana neman ka dora wa rudani.
Ni a tunanina na ina zuwa malam kai. Malam an ce fa bai babin nan. Wai ba kuka ce abu shuga. Saboda haka ni Ina zuwa.
Ana kuɗin mu daga rudani.
Saboda haka ni a matsayina na mai gari na yanke shawarar zami amfani da kuɗin marigayi don mi noma a ci da kanmu a korin wa an gama. Yayi wannan shawara ta yi.
Yayi
Salamu alaikum ranka ya daɗe, ina da magana. Idan sun yadda in ma ba su yadda ba ni na yi ikilasi da wannan lamari. Kuma haka za a yi.
Ranka ya daɗe, ashe dai ka wuce yadda nake zato. Irin wannan kyawawan tsare-tsare da ka zo da su, ai sun yi daidai wallahi.
Wa na faɗa maka ba? Ai na faɗa maka ƙwaƙwalwa gare ni, amma kai ɗauka ta kake dan ana ce maka lauya. Ɗauka ta kake kamar wani shaka tafi wanda bai san abin da yake ba.
Ranka ya daɗe, ai baka fahimce ni ba ne.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, ai baka fahimce ni ba ne. Dama kawai abin da nake da buƙata shine na samu na sauke wannan nauyi. Yanda na sauke wancan, in ɗauki dukiya in damƙa a hannunka. Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba komai, ai mun fahimci juna yanzu. Yanzu yaushe za a kawo dukiyar jama'a sai a danka musu ko?
A ai kuɗi ba za su fita ba haka kuran. Dole sai an yi kwamiti na karɓar kuɗi.
Wai kai lauya, me yasa baka gajiya wajen lauya magana yadda kake so?
Ka ce sai an tara mutane sun goyi baya, sun yarda sun amince sannan a miƙa musu ƙarfi. Eh? Yanzu kuma a'a ka lauyo wata maganar ka ce dole sai an yi kwamiti an yi wane ne. Kai bari in gaya maka. Ko ba haka ba ne ne? Ka bar ganin kana lauya, billahi allazi na fi ka mutunci. Dan ba zan bari ka zo gari na karkacin mutunci na ba. Duk ta inda na bullo sai ka soke. Ha!
Allah ya wuce zuciyarka ranka ya daɗe.
Baka fahimce ni ba ne. Baka fahimce ni ba ne. A dokar aikin banki dole fa sai an yi kwamiti kuma an zo da tsare-tsare ta yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe. Shine kawai abin da nake faɗa.
Wannan shine gaskiyar lamari.
Allah taimake ka. A dokar aikin banki babu wata hujja da zan ɗauki kuɗi in damƙa su a hannun mutum ɗaya. Dole sai dai a yi kwamiti, dole ya zama wajibi a yi kwamiti da za a ba kuɗin nan ko kuma ƙungiya ta wannan ƙauyen.
Ka ji gaskiya.
Yawwa.
To akwai wani kwamiti da ya wuce ni? Har ka gan ban gane ba? To yi min bayanin yadda zan gane saboda ka mai da ni tukururu. Yi min bayani.
A ƙa'ida Allah ya taimake ka. Yanzu kaga kai mai gari, kai za ka kasance shugaban kwamiti. Shi kuma mai unguwa yana matsayin mataimakinka.
Tun da haka ne ya isa aiki.
To kaga kenan sai a nemo wasu dattawa amintattu guda biyu a matsayin sakatare da kuma ma'aji. Shi fa kenan sai dai in ɗauko kuɗin damƙa a hannunku.
Kuma
Amma da ka san wannan tun farko baka mana wannan bayanin ba.
Kuma ina ganin wannan ma abu ne mai sauƙi tun daga koko biyu. To shi ma liman duk da baya nan sai a bashi ma'aji, ni kuma mai sa idanu.
Ka dakata tukun, za mu shawara. Lauya.
Na'am.
Ka jira mu, akwai shawarar da za mu yi. Za mu baka sunayen mutane.
Wato lauya, wato mai gari fa ya shirya tsaf ta yanda yake so ya ci kuɗin nan, kuma matuƙar bai samu nasarar cin wannan kuɗi ba, to abin da nake zargin sa ya shirya ta da fitina a wannan ƙauyen da rashin zaman lafiya.
Musamman ma ya sami goyon bayan mutanen gari.
Haka ne. Daga cikin abubuwan da na shirya shine kawo ƙarshen mulkinsa na zalunci a wannan gari. Gudun nan gaba haka zai ci gaba da cutan mutane.
Lauya, kamar ya?
Ito, ina ganin zan ba shi dama ya ci wani kaso daga cikin kuɗin, wanda hakan shi zai ba wa mahukuntar damar wata hujjar da za a kama shi da laifi.
Wannan ni ina ganin ba mu sha'awar mu taimaka masa gurin ya faɗa tarkon da ake so ya kama. Kawai ni abin da muka fi so shine a yi ƙoƙari a tserar da dukiyar, a miƙa da amana ga inda take.
Malam Liman, kwaɗayinsa da zalamarsa ita ce za ta jefa shi a wannan tarkon, amma ba mu ba.
A lauya, wace hanya za a bi a ceci al'ummar ƙauyen nan daga cikin kaidin wannan bawan Allah? Kamar kuma yadda liman ya faɗa, magana ta gaskiya mu ba ma goyon baya a haɗa kai da mu domin a jefa wannan mai gari cikin musifa, dan shugabanmu ne.
Ko a cutar da shi, amma dai a taimaki a zalimi kada ya zalunci, haka a taimaki kuma wanda za a zalunta.
Kamar yadda kowa ya sani, marigayi Sahabi ya bar wasiyar maƙudan kuɗaɗe kimanin naira miliyan 10 wanda za a gabatar da su domin bujiro da manya-manyan ayyuka da za su amfani wannan ƙauye. Kuma alhamdulillahi, mai girma mai gari ya bujiro da wani aiki wanda zai amfani dukkanin mutanen da suke wannan gari. Haka ne? Haka ne jama'a?
Ku amsa masa. Haka ne, haka ne.
To alhamdulillah. To masha Allah.
Kaji da kunnanka.
To masha Allah. A ka'idar aikin banki waɗannan kuɗaɗe ba za su taɓa fita daga cikin banki ba sai an bi wasu matakai daban-daban na ƙa'ida. Jama'a kun aminta da wannan?
Ku amsa dan Allah, tambaye su. Mun aminta. Daidai ne wannan.
Wannan matakai kuwa Allah taimake ka ba wasu matakai ba ne illa wato kai mai gari da mai unguwa za a samu kuma wasu amintattun mutane guda biyu.
Mu ba mu isa ka ba.
Wanda za a haɗa. Idan an haɗa, ni zan rubuta takarda. Za ku saka hannu akan wannan takarda kuma za ku gabatar da hotunanku. Wannan su ne kaɗan daga cikin matakan da za a bi, ni kuma zan rubuta rahoto zuwa banki domin kawo waɗannan kuɗaɗe in damƙa su a hannunku.
To, wannan duk abu mai sauƙi ne. Bayan wani dogon nazari da ne a matsayina na amintaccen ku, na fitan mana da Basiru.
Wanne ke shi ma amintacce ne ga Malam Dogon Gwani. Mutum na biyu baya ga shi Basiru, ga Kalla. Kallan nan wakilinmu ne ga baki ɗayan mu baya gani, shi ma wakilinmu ne. Duk wata hulɗa da muke da aljanu a garin nan, ya me abin da ya zami me zamu me hagu zamu bi ko dama, kaga shi da shi yake mana magana da su. Duk wata ƙasa da za a buga a gaya mana ga yadda zamu yi a garin nan, Kalla shi ke.
Aljanu kuma?
Aljanu.
Aljanu?
Baka da aljanu ba?
Ha ba wane mutum.
In baka da aljanu ba sai baka da aljanu. Zancen nan da muke aljanu suna jinka. Ko ƙarya ne ba sa jinka.
Ai ɗan da gizge ma yana bayan sa yanzu.
Wannan shi ke gudun mu daga rudani. Wannan.
Saboda haka na zaɓi shi.
Bari tabbatar maka.
Ka ji mutum na huɗu?
Eh.
Wannan zaɓi kuma da kun ga amintaccen zaɓi ne kenan. Na tabbatar wannan zaɓi a ainihin mun yi zaɓi mai kyau domin baya gani a matsayin na mai gari, ga mai anguwa, ga ainihin wakilin Malam Dogon Gwani, ga kuma wakilin aljanu na da mutane. Jama'a, wannan kun ji wannan zaɓi? Yayi ko?
Yayi ranka ya daɗe.
Alhamdulillah.
Allah baka yawan rai, zaka gama lafiya.
Dai sabgar dai babu na Allah a ciki.
Waye mu? Waye aljanun?
To jama'a,
Wai liman mai isa duk magana da ranka ya daɗe zai faɗa sai ka tawili. Ba fa daidai ba ne wannan.
Mana sa.
Shi ne, ka gani? Ha?
Ba kun aminta da wannan tsari?
Alhamdulillah.
Kowa ya aminta da waɗannan mutane?
Mun yadda.
To ga takarda. Ga kuɗi nan, ₦2,000,000 na kawo zan damƙa su a hannun mai gari.
Baka kyauta mana ba, kuma baka kyauta mana ba. Wannan ba a'a da ka kai to Allah da Annabi.
Kai.
A'a. So nake ki tsaya wannan kuɗi da suka shigo garin nan, to ki tsaya ki kwantar da hankalinki mu ci su tare da ke.
Amma ka sa na ji daɗi sosai. Dan ka san ni mai yarfa abin duniya ce.
Allah, ki ce ram ne yake dukan tandam.
Magana ta lillahi wa rasulihi, ni ina bayan dan uwana. Wai mai isa duk abin an zo da shi na gaskiya mutane ba so suke ba, in dai abin ba zai shafe su ba. Yayi magana a raba da ranka ya daɗe ya fita daga zargin al'umma. Mutum sai Allah ko ya mutu sai an ɗaure shi.
An shi sa ni na bar shi da ustazancin shi, ni kuma in je in ta sabgata abin.
Ashe maganan auren da gaske ne.
Ai sai dai in mutuwa ne.
Ya zai na nufin ya ce zai kwashe duka gaba ɗaya kenan?